Rahmatullah, 'yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Rasha ta ce ma 'yan ƙasar ta kar su je Benin saboda babu tsaro, Benin sun rikice. Shugaban ƙasan Ghana da kanshi ya yi bayanin amfanin social media, musamman ma wani example wanda ya zo musu a cikin Ghana. Sojawa daga Niger sun yi nasarar tashi da fiye da ɗan ta'adda 30 a wajejen Tillabéri a Makalondi. Burkina Faso, tafiya ta yi tafiya, Majalisar Ɗinkin Duniya da kansu sun dawo suna ƙaramar murya don su yi mu'amala da Burkina Faso. Kwamandan kin rundunar sojawan ƙasashen AES, bayan ya ziyarci General Assimi Goïta, mun gani yanzu ya sauka Burkina Faso, ya ziyarci ministan tsaro ma da yaƙi na Burkina Faso da sauran labarun ƙasashen. Da farko dai labari daga gida Niger, labari ya hito na cewa a ranar 4 ga wannan watan na Fabrairu wasu 'yan ta'adda suka so su kai hari a wajejen Makalondi, inda sojawanmu nan da nan cikin gaugawa suka maida sojawa daga ƙasa kuma sojawa daga bisa suka yi kaca-kaca da wa'annan 'yan ta'addan. Rahotannin wannan aiki na sojawanmu da suka yi to a wannan gefen na Makalondi na cewa sojawa sun kashe ɗan ta'adda fiye da 30 a wannan wurin, sannan kuma sun ƙoƙona kuma sun kama kayayyakin yaƙin su, abun hawan su da wasu bindigogin su da sauransu, wanda nasara ce alhamdulillah a dai rahoto da ya tona cewa sojawanmu sun yi a wannan yankin kuma sun kare wajejen Makalondin nan. Daga asaran da ta zo a gefen mu, polis guda ya rasu da soji guda biyu, kenan mutum uku, sannan kuma mutum huɗu suka ji mu. Muke yi ma sojawanmu amma felicitation da wannan nasara, kuma muke yi musu kullum fatan Allah ya ƙara ba su nasara akan duka 'yan ta'adda. Kuma 'yan ƙasa, dan Allah dan Annabi, kira ne mu riƙa tona ma duka wani ɗan ta'adda asiri in mun gani ko in mun ji, kuma mu kanmu mu kiyayi ta'addanci, tunda ƙasar nan guda ce, tamu ce mu duka. Idan mun tsare ta, mu ne duka zan mu amfana, idan ta ɓace, mu duka ne ta ɓace ma. Daga tsaron ƙasar mu ta Nijar sai tsaron ƙasashen AES. Komandan kin Force Unifiée, kenan jagoran rundunar sojawan ƙasashen AES, ya kai ziyara a Burkina Faso. General ne na ƙasar Mali wanda yake jagoran wannan rundunar sojawan ta ƙasashen AES ta mutum ta soji 6,000, ya kai ziyara a Burkina Faso, inda ya ya ziyarci chef d'état major kinsu, kuma sannan ya ziyarci ministan yaƙi na Burkina Faso don ya ƙara ɗaukan shawarwari don su tantauna bisa ƙara shirin da za su yi ma sojawanmu na ƙasashen AES don su je su riƙa operation. Daga bakin shi kan shi kwamandan ke rundunar sojawan ƙasashen AES, ya ce yanzu sojawan AES suna da capacity su je su yi aiki a cikin duka faɗin confederation kin ƙasashen AES. Kenan sai mu ce masha Allah, da fatan kuma insha Allah duka wannan ta'addancin da ya dame mu zan mu gani ƙarshen shi a duka confederation tamu ta AES. Daga Burkina Faso kuma da mu'amalar Majalisar Ɗinkin Duniya. Burkina Faso hukumanta sun sa yarjejeniya tare da Majalisar Ɗinkin Duniya don a bunƙasa amma abubuwa guda uku na bunƙasa arziki. Na farko shine tallafawan amma kwanciyar hankali da haɗin gwiwan iyakoki, kenan da a tabbatar da cewa an kawo tsaro, sannan kuma souveraineté alimentaire, samun isassan abinci mai ɗorewa, kenan za su bunƙasa noma da kiwo a Burkina Faso. Sannan kuma transition humaine, kamar su ne agaji na jin kai, kenan kula da ɗan adam cikin lokacin akwai wasu matsaloli da sauransu. Yarjejeniya guda uku wanda suka sa hannu ranar 6 ga wannan watan na Fabrairu tsakanin hukumar Burkina Faso da Majalisar Ɗinkin Duniya. Mun gani kafin shi mataimakin Secretary General na ONU, Majalisar Ɗinkin Duniya, da kanshi ya kai ziyara ga Captain Ibrahim Traore, ya jinjina mu cikin ƙoƙari da suke. Abu na cewa in kama kanka mutunci, dole ne su ma sauran su yi maka mutunci. Duka yanzu ko a Union African kin ko Union European kin ko Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma manyan ƙasashen ma irin su Amurka, wanda daga farko suka ga da cewa za su ɗan jaye daga mu, yanzu ga sunan su ne suke zawa suna ƙaramin muya don a yi mu'amala da su, don mu san da kiman ƙasashenmu nan ba ƙaramar kima ba ce da Allah ya bamu. Kawai 'yan siyasanmu ne suka zub da kansu, suka zub da mutuncin ƙasarmu, suka saida ƙasarmu ga Turawa, kuma su ma abin da muke samu ɗan kaɗankin suke sacewa da su da ɗiyansu. Daga Benin, ƙasar Rasha ta hido bayani ta ce 'yan ƙasanta, 'yan ƙasar Rasha, su nisanci zuwa ƙasar Benin, wanda kuma suke zamna a cikin Benin su yi hankali da fita wanda ba ta larura ba, sun ce a sababin rashin zaman lafiya. Benin sai suka hito kai tsaye suka rikice da yawa mutane a bisa internet 'yan Benin suke cewa ta ne Rasha za ta musu haka, wai haɗin baki ne tare da ƙasashen AES ko kuma ana shirin ne a riƙa kawo ma Benin hari da sauransu. Abun da har yanzu 'Yan uwanmu na Benin sun kasa ganewa shine na cewa wasan da shugaban ƙasansu yake, Patrice Talon, ba wasa bane da yake gyara su. Kamar yadda Faransa take kulla-kullanta tare da Talon don ta ɓata ƙasashen AES, to haka ita ma Rashan sai ta yi wani abu don ta ɓata ma wa'innan ƙasashen sunansu. Wasa ne na siyasa da geopolitik wanda yana da kyau 'yan uwanmu na Benin su gane. Patrice Talon da shi da su irin su Alassane Ouattara, su Tinubu, kullum sa ƙasar su cike cikin haɗari cikin abubuwan da suke yi, wanda tallafa ma ko 'yan ta'addan ko kuma haɗa baki a sai da ƙasashenmu ga Turawan abu ne wanda ba gyarawa. Rasha dai ta ce ma 'yan ƙasanta su yi hankalin zuwa Benin. A ƙarshe, labari daga Ghana. Shugaban ƙasan Ghana a ziyara da ya yi a Zambia, cikin magana ya so ya yi maganan a réseaux sociaux, internet, da amfaninta ko kuma da rashin amfaninta. Cikin amfanin internet ya kawo misalin da ya faru da su. Wannan matashin, idan kuna tune, IShowSpeed, wanda cikin watan da ya wuce nan ya zagaya kusan gari guda 22 na Afirka, kuma har ya bi ta Ghana. Misalin da shugaban ƙasan Ghana ya kawo a nan shine na cewa ƙasar shi an santa da shea butter. Shea butter ina ga ita ce a Hausa ake kira man kaɗanya, idan Hausar tawa daidai ce. Shea butter Ghana suna da ita sosai, abu ne wanda ake aiki da shi ko kula da gashi ko kula da jiki, natural mai amfani. Ya ce a cikin wannan ziyara da IShowSpeed ya yi, ya tayi wani wuri da suke kiran shi museum kin shea butter, sai aka ma IShowSpeed massage da 'yan mata suka yi mishi massage da sauransu. Shugaban ƙasar Ghana ya ce bayan wannan abun, mutane daga cikin faɗin duniya gaba ɗaya suka hau ranar gizo-gizo, internet, suna research cikin shea butter kuma suna research cikin Ghana, har ma mai Ghana take da bayan shea butter. Ya ce a wannan lokacin research fiye da miliyan 20 aka yi.